Amurka ta dawo da aikin sintirin jiragen yaƙinta a Nijar bayan juyin mulki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan channel mai albarka na Kahuhu Arewa TV. Idan kuka fara ziyartar wannan channel mai albarka na Kahuhu, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Amurka ta dawo da aikin sintirin jiragen yaƙinta a Nijar bayan juyin mulki. Shugaban rundunar sojan Amurka da ke kula da Turai da Afirka, Janar James Hecker, ya ce sun ci gaba da gudanar da sintiri da jiragensu na sama marasa matuƙai da kuma sauran jiragen soji a Nijar, waɗanda a baya juyin mulki da sojoji suka yi a ƙasar ya tilasta dakatar da ayyukan. Babban kwamandan sojojin saman Amurka a Afirka da Turai ya ci gaba da aiki da su biyo bayan tattaunawar da suka yi da gwamnatin mulkin sojin Nijar. Tun bayan juyin mulkin da sojojin suka yi a watan Yuli, dakarun Amurka guda 1,100 da ke ƙasar suka kasance a killace a sansanoninsu. Sai dai a makon da ya gabata, ma'aikatar tsaron Amurka ta Pentagon ta ce an sauya matsugunin wasu sojojin ƙasar daga sansanin da ke kusa da birnin Yamai zuwa wani sansanin soji da ke Agadez. Amurka dai ta mayar da Nijar a matsayin babbar cibiyar sansanin sojojinta da ɗorawa alhakin gudanar da sintiri ta hanyar amfani da jiragen sama marasa matuƙai masu ɗauke da makamai domin yaƙi da 'yan ta'adda waɗanda a tsawon shekaru suka ƙwace yankuna tare da kashe fararen hula da kuma kai hare-hare kan sansanin sojojin ƙasashen waje. Ko a shekara ta 2018 dai, wasu 'yan ta'adda da ake iƙirarin cewa 'yan ƙungiyar ISIS ne suka kashe sojojin Amurka guda huɗu da wasu na Nijar ɗin guda huɗu da kuma tafinta a harin kwanton ɓauna da suka kai musu. Tuni dai aka fara tofa albarkacin bakin cewa ko dai Amurkan tana goyon bayan juyin mulkin da aka yi, ko kuma Amurkan babu abin da ya mata zafi da wani juyin mulkin Nijar, za ta ci gaba da aiki da kowaye da ya zama shugaban ƙasa a Nijar. Hakan na nuni da cewa kamar yadda Faransa ta ɗauki zafi na cewa ba za ta yi aiki da gwamnatin sojin Nijar ba, tuni Amurka ta zo ta sabunta ƙawancenta da kuma ƙasar Nijar. Amurkan ta turo da sabon ambasada wacce aka canza ta aka turo mace, wanda hakan yake nuni da cewa babu abin da ya musu zafi da juyin mulkin da Nijar suka yi. Kar ku manta, idan kuka fara ziyartar tashar Kahuhu Arewa TV, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. To inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Tashar Kahuhu Arewa tashar ku ce, sai mun haɗu a bidiyon mu na gaba.